Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ita fa ƙasar mu, matsalar ƙasar shine hanyar cin abincin ƙasar. Matsalar ƙasar shine hanyar samun kuɗi a ƙasan. Ka gani? Lalacewan ilimi, lalacewan ilimi shine hanyar samun kuɗin masu makarantun private. Idan makarantun gwamnati sun gyaru, waɗannan mutane ba su da abinci. Waɗannan mutane masu private kuma, wallahi ƙarfin da suke da shi, ba kwamishina ba ko minista ne bai isa ya sha gabansu ba. Wannan matsalar ilimin shine hanyar samun abincinsu. Duk ran da ilimi ya gyaru, sun samu matsala. Idan aka shiga matsalan fetur, shine hanyar samun kuɗin masu harkan fetur. Yau idan aka samu scarce na fetur a ƙasan nan, mutum ɗaya zai samu kuɗi a sati 2, kuɗin da in a gidan mai ne a je a latsa a sai da mai ɗin, Allah sai ya shekara bai samu kuɗin da zai samu a sati 2n nan ba. Saboda haka matsalar mai ɗin shi shine kasuwarsa. Matsalar wuta shine hanyar cin abincinsu. Matsalar tsaron shine hanyar samun kuɗin masu tsaron. Wannan ita ce gaskiya. Waɗannan masu harkan fetur kuma, waɗannan masu harkan fetur kuma, wallahi ba ministan fetur ba ko shugaban ƙasa ya sha gabansu sai yayi da gaske. Saboda haka matsalar mu ita ce hanyar samun kuɗin mu. Saboda haka matsalar ba za ta ƙare ba, domin ana samun kuɗi a jikinta. Yanzu ka san kuɗin da ake samu a corona? Haka ne, haka ne, ba gaskiya ba ne? Da gaske ne. Waɗansu sanadiyar hanyar arzikinsu harkan corona. Wannan shine. So ashe in ka kalli wannan ita ce rayuwar ƙasar mu, to ka faɗi yaushe ƙasar za ta gyaru. Mu da ake so mu haɗa kuɗi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gyara ƙasan, sai ta zama matsalar ƙasan nan ne hanyar samun abincinmu. Za a gama? Waye ne? Haka ne. Saboda haka dole sai mun ji tsoron Allah, sai mun dubi 'ya'yanmu da jikokinmu, sai mun dubi addininmu. Idan ka ce abincin da za ka ci yau shine makoma, za a ritsa da 'ya'yanka da jikokinka gobe ko jibi. Saboda haka mu ne matsalar ƙasarmu. Kuma kar ka